Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗalibina babi na 13. Yana shiga ya ganta zaune saman gado amma ƙafafunta suna ƙasa. Books ne a gabanta da alama nazarinsu take yi. Sai da ta ɗan firgita wa ganin don tun da ta warke da zazzaɓin nan bai kuma shigo mata ɗaki ba. Sallama ya yi jiki duk babu ƙwari, ita ma amsawa ta yi tana kallonsa, shi ma ita yake kallo. Yana zuwa wurinta gabanta ya tsuguna, sannan ya ɗora kansa kan cinyarta ya kuma zura hannunsa ya rungumo cinyarta da ƙarfi. Ta ji ya yi ajiyar zuciya. Abin ma mamaki ya bata, sai bin shi take da kallo, don ita tun da suke bai taɓa riƙe ko da hannunta ba in ba ranar da kare ya biyo ta sanda ta zo gidan nan ba. Sosai ya ƙanƙame mata cinya, ga wani ajiyar zuciya da yake saukewa. Cikin nutsuwa ta kira sunansa, bai amsa ba kuma bai ɗago ba. Wani dumi ta ji a cinyarta inda ya ɗaura kansa, da sauri ta ɗago kansa da hannuwanta guda biyu. Da mamaki take kallonsa, hawaye ne kwance kan fuskarsa. A ruɗe ta ce, "Kamal, baka da lafiya ne? Me ke damunka?" Hannunta da ta riƙe fuskar ya cire daga kan fuskar tasa, sannan ya riƙe shi kam. Yana kallonta ya ce, "Ke ce matsalata, ke ce damuwata." Kallonsa take cike da tsoro. "Ni kuma?" ta faɗa tana son zame hannunta. Ƙara riƙe hannun nata yi, "Eh, ke ce anti na, yayata, wallahi ke ce." Yusra ta kasa magana don bata fahimci me yake son cewa ba, don ita bata san me ta yi masa ba. Hannunta ya kama ya sa kan ƙirjinsa daidai setin zuciyarsa, ita dai Yusra da ido kawai take bin sa da shi, don har yanzu yana hawaye. Ta sa hannunta ta ji bugun zuciyarsa da sauri kuma da ƙarfi. A razane take kallonsa don ba haka ta saba jin gudun zuciya ba, shi ma kallonta yake son ya ce, "Tun lokacin da na fara ganin ki zuciyata take irin wannan bugun, har yau bata daina ba. Ko kin san shekara 1 da watanni da haɗuwar mu, duk tsawon lokacin nan ban taɓa bacci mai daɗi ba. Ba ni da wani babban burin da ya wuce ganin na kusa da ke. Ina azabtuwa duk lokacin da na yi katari da haɗaɗɗiyar suranki. Na sha kwanan zaune babu bacci, ke kawai nake son ji tare da ni. Ba zan iya kwatanta miki wasu abubuwa da nake ji game da ke ba." Hannunta ya kuma matsewa a ƙirjin shi, har yanzu suna kallon juna, ya ce, "Don Allah me nake ji, menene wannan?" Duk ya gama ruɗa ta da wannan maganar tasa da bata fahimci komai ba, don abu ɗaya zuciyarta take gaya mata shine shaƙuwa ce kawai. "Kin san me nake ji?" Kai ta ɗaga masa alaman cikin sanyi. "Eh, shaƙuwa ce kamar. Ni ma na yi tunanin shaƙuwa ce, amma saboda wasu feeling da nake ji dole ya sa na yarda wa kaina I am in love with you." Abin ya zo mata a bazata, maganar take ji kamar mafarki. Zabura ta yi ta miƙe da ƙarfinta. Shi ma miƙewa ya yana kallon ta cike da firgicin me za ta ce. "Kamal, baka san menene so ba, don na san shaƙuwa ce da kuma soyayyar ɗalibi da yake yi wa malamarsa, ko in ce ƙani ke yi wa yayarsa. Don Allah kar ka min haka, mutuwa zan yi, please ki ji tausayina. Wallahi son aure nake yi miki, me yasa sauran aunties ɗin bana jin irin abin da nake ji game da ke? Saboda ni ka fi shaƙuwa da ni." "No," ya faɗa cikin ihu, sannan ya ce, "Na ji kin girme ni, ni yaro ne, amma Allah ya bani ƙirji, cikin ƙirjin yayi wannan tsokar zuciya da kike gani ni na ina da ita. Ta ya ni ba zan so abin da yake son kowa ba?" Ya faɗa duk ya gama ɗimaucewa. Jin shi yake dama ya ciro mata zuciyar nashi ta ga yadda zallar so babu algus a cikinta. Cikin ƙosawa da faɗa ta ce, "Kamal, fita, kar ka sake yi min wannan banzar magana. In ita za ka yi min, kar ka sake yi min magana, please." Da mamaki yake kallon ta kamar ba sexy antyn shi ba, lokaci ɗaya ta sauya masa. Ashe ta iya faɗa haka har shi yau take kora. Fita ya yi da ƙarfinsa ya doko mata ƙofar ta cike da zafin zuciya. Zubewa ta yi kan gado don ta ma rasa tunanin da za ta yi, wata zuciyar kuma na jin haushinta ko me ta yi na abin haushi. Cewar ɗayan ɓarin zuciyarta. Wani irin tausayin ɗalibin nata ne ya kama ta saboda tuna sanda hawaye ke antayowa bisa kuncinsa. Kwance yake a ɗakinsa, ya rasa wani tunani zai yi ya ji daɗi, ya rasa wa zai kai wa kukansa ya ji daɗi, shi ya san mutuwa zai yi matuƙar sexy antyn shi ta ƙi shi. Hawaye masu azaba ne ke zubowa daga idanunsa.
Magana ne yake yawo bisa kwanyarsa, me take nufi? Saboda ita malamarsa ce kuma ta girme sa shi yasa ba ta son sa. Tashi yayi ya je gaban madubi, kansa yake kallo, wani mugun wani wurin bugu ya kai wa mirror ɗin, aiko ya fashe. Ya zafin ya ratsa kwanyarsa don ba ƙaramin yanka ya samu ba. Ci gaba ya yi da fasa madubin da duk abin da hannunsa ya kai, sai masa illa yake. Duk ciwon da yake ji cewarsa bai kai yadda zuciyarsa take yin zafi ba. Me yasa za ta guje shi? Bayan ina son ta ita ce rayuwata, zan iya mutuwa. Sambatu yake ta yi na irin wanda ba shi da nutsuwa, ga jinin da yake zuba a hannunsa. In ba ta so na, wa take so? Shi dai bai taɓa ganin ta da wani ba don ba ta kula samari. To in tana son wani fa? Zuciyarsa ke gaya mata haka. Wani irin zabura yayi, wallahi sai na kashe shi, zan fara kisa. Har yanzu tana kwance, wai kamar ɗalibinta shine yake gaya mata wai yana son ta. Wata zuciyar ta ce to ai ba haramun ba ne, kuma Kamal yana da kyau, ga hankali, bar shi dai da kallo, amma bai taɓa gwada mata wani wawan wasa ba. Na san da haka, ta ce a fili, me mutane ko ni zan ɗauka Kamal ina soyayya ko da aure. Ɗalibina kuma ƙanina, haka take ta zancen zuci, wani a fili, wani kuma zuciyarta tana jin tausayin Kamal ta ganin rashin kyautawarta gare shi. Sai faɗa mom take yi wa Kamal, tana masa faɗa sosai, ya yayyanke hannu, ganin ka kalli abin da ka yi ma kanka irin haka, wannan ai rashin imani ne. Ba ma ya jin mom, hankalinsa baya tare da shi, yanzu yadda zai ɓullo wa Yusra yake tunani. Tun daga ranar Kamal bai kuma neman ta ba, yau kusan sati 2 haɗuwa ko ta je ba su taɓa haɗuwa ba, ko ta je gurin mom ba ta ganin sa, ba ta tambayi mom ba, shi ma kuma bai neme ta ba. Musamman take zuwa gun mom don ta ga Kamal, sai dai ba sa haɗuwa. Aiko ta shiga damuwa don ya sabar mata da ganinsa, don kullum suna tare, duk inda za ta zai bi ta a baya kamar wani jela. Gaskiya ta yi missing maganinsa, ba ƙaramin dauriya take ba. Kasancewar babu Kamal, wayoyinsa ba sa shiga, gashi ta kasa tambayar mom. Yau ne hutunsu ya ƙare, za su koma school. Bayan sun gama haɗa breakfast ita da mom kamar yadda suka saba, ta yi shirin fita school. A falo ta sami Iya da Samira suna ta zubar tasu da suka saba. Samira, ba za ki school ba ne? Eh, mu sai next week za mu koma. Allah ya kai mu, ta ce sannan ta wuce. Iya, ni zan tafi, to sai kin dawo. Babu mai yi mata zancen Kamal kamar yadda bata yi ba, amma fa yana ranta, son ganinsa take ba na wasa ba. Kamal ina yana zaune. Kamal, ina zuwa kai da baka da lafiya? Anti Yusra zan kai school. Bata sake magana ba don yaron nata yana bata tausayi, duk ya fita daga hayyacinsa, ya rame, yayi zuru-zuru. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya cikin hankalinsa. Missing ɗinta ya yi ishe shi. Sati ɗaya satukan da nan da duk a daddafe ya yi su. Kusan tare suka fito, sai dai shi ne a gaba. Wani irin faɗuwar gaba ne ya yi musu shamaki bisa zuciyoyinsu. Bare Kamal da ya ji kamar ya manna ta da jikinsa. Sai ya shaƙi wannan ƙamshin nata ko ya rage wa zuciyarsa raɗaɗin da yake ji, duk da ya ji daɗin ganin nata. Haka ya matse ya cije wajen ƙin juyowa ya kalle ta ko yi mata magana, don yana kwaɗayin kallon lips ɗinta da komai nata. Gidan baya ya buɗe mata, sai da ta zauna ya rufe ƙofar da ƙarfi, da kallo take bin sa kawai. Sai da ya kai ta ya sauke ta, sai da ta shiga cikin school ɗin ya daina ganin ta tukun ya sauke idonsa da yake bayyanar mishi da nutsuwarta. Yawu ya haɗiye, wani irin abu yake ji yana zugi a jikinsa. Ita ma haka ta kasance gurinta, aikin kawai take kwata-kwata, yau ba ta da walwala. Kamal take gani cikin idonta, ga wani tausayinsa da take ji don ya yi rama, ga ciwon hannunsa. Ko da ya ajiye ta sai da ta ce menene ya samu hannunsa, ko kallonta bai yi ba. Ko ofis babu abin kirkin da ta yi har lokacin tashi ya yi. Tana fitowa bakin gate ta gansa ya ƙura wa gate ɗin ido, suna haɗa ido ya ɗauke kai yana cizon lips ɗinsa. Shi kaɗai ya san yadda ganinta ke haifar masa. Tafiya suke babu mai tanka wani har suka zo gidan. Bayan ta ci abinci ne Iya ta same ta a ɗakinta. Asra, wato na ji wani abin alheri.
Yusra, zaki ce ko ma dai menene na ji, sannan ta ci gaba da gaya mata abin da Baba ya sanar da ita. Gaskiya ta razana, ai a tunaninta Kamal ke kiɗansa, ashe su Baba sun sani. Sosai Iya ta bata shawara da ɗaura da ce, ai ni kallonsa nake, amma tun farkon zuwan yaron nan na san yana son ki, kuma ni da babanki ba za mu yi miki dole ba, ni dai shawara zan baki. Tun da nake da Kamal ban taɓa gani yayi wani hali na ɓatanci ba, kuma ke kin fi kowa sanin waye Kamal. Sai da Iya ta tabbatar ta gama kashewa Yusra jiki tukun ta yi ficewarta. Kamal yana kwance riƙe da kansa, ga idonsa ya ja sosai, baya bacci a tsawon kwanakin nan, ko abincin kirki baya ci, ga ƙirjinsa da yake masa nauyi kamar an aza masa buhun siminti. Tana kansa tsaye cike da tausayawa take kallonsa, idonsa lumshe, kana ganinsa ka san ba bacci yake ba. Sai dai ya yi nisa cikin tunani don bai san ma ta shigo ba. Kiransa ta yi cikin sanyinta, da sauri ya ɗaga kansa ya dube ta da wannan jajayen idonsa. Tsugunnawa ta yi a gabansa, Kamal, baka jin daɗi ne? Kallonta yake cike da wani yanayi. Hannunsa ta kalla wanda ya ji ciwo, sai dai an cire masa bandeji. Wani kallo yake binta da shi. Ka ci abinci? Kai ya kaɗa mata a'a. Tashi ta yi ta fita, da ido ya raka ta har ta fice, sannan ya lumshe idonsa. Sai ga ta ta dawo ɗauke da abinci. Tashi ka ci. Babu musu ya miƙe zaune, sai da ya ci ta lumshe ido sannan ta ce, kai kai, abincin nan ya yi daɗi. Ci ka ji. Ta ɗibo masa ta kai masa bakinsa, murmushin yaƙe ya ɗan yi, tuna masa sanda ba ta da lafiya hakan ya yi mata. Sai ɗaukowa ta yi, ya juyar da kai, dariya sai tannan ta ce, ci mana. Haka suke cin abincin babu magana, sai dai saƙon murmushi. Shi dai lips ɗin nan nata yake kallo don ya yi missing nasu. Bare yanzu yadda yake ji kamar ya ɗauko sexy aunty nashi su haɗa lips ɗinsu. Su haɗa lip ɗinsu. Rai ta sake haɗawa. Ka buɗe mun baki in baka abinci. Haka dai suka gama cin abincin babu mai magana. To, nan muka kawo ƙarshen wannan shafin, sai in Allah ya haɗa mu a shafi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, sannan ku yi mana liking da sharing.